Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta'aziyar mutuwar Fatima Sa'id, wacce aka fi saninta da Bintu ta Daɗin Kowa. Ubangiji Allah ya gafarta miki, Allah ya ji kanki da rahama, Allah ya sada ki da annabin rahama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji Allah ya sa mutuwa hutu ne a gare ki, Allah ya sa annabi ya san zuwanki. Mu ma Allah ya kyautata namu zuwa. Assalamu alaikum.
Rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Sunana Nazir Umar Kore, wanda ake kira da Sajan Bala a cikin shirin Daɗin Kowa. Ina mai amfani da wannan dama in nuna alhini na da damuwata da kuma ta'aziyyata ga dukkanin waɗanda wannan rashi ya shafa na 'yar uwarmu, abokiyar aikinmu, wato Fatima Sa'id, wadda aka fi sani da Bintu a cikin shirin Daɗin Kowa. Tabbas wannan mutuwa ta taɓa mu, mun ji babu daɗi sosai. Fatima Bintu mutuniyar kirki ce, ba ta da abokin faɗa. Ga ta da tana da mu'amala da al'umma. Ta yi doguwar rashin lafiya wanda kwatsam sai muka tsinci kanmu ana sanar da mu cewar ta rasu. Tabbas mutuwar nan ta taɓa mu, sai dai abin da ya rage mu kuma mu ci gaba da yi mata addu'a da fatan Allah ya jaddada mata rahama, ya yafe mata dukkanin kurakuranta, kuma Allah ya kyauta ƙarshen mu, ya sa mu gama da duniya lafiya. Na gode.
Billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukan godiya ta tabbata ga Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki, mai kome, mai yadda ya so a lokacin da ya so. Kullu nafsin za'iqatul mautu, kullu nafsin za'iqatul mautu. Duk mai rai mamaci ne. Haka zalika mu ma wata rana haka za mu koma gare shi. Wannan 'yar uwa tamu Fatima Sa'id, wato Bintu, abokiyar aiki da na yi imanin zaman da muka yi da ita, ni dai ban taɓa ganin abokin faɗanta ba, ban taɓa ganin abokin cacar baki ko a su mata ba. Face dai abin da na sani nata kawai, idan an yi abu ko na dariya ne ko ba na dariya ba ne, ta dariya abinta, ta ɗauki lokuta ma tana dariya abinta. Kuma yarinya ce nagartacciya da kishi a zuciyarta na mahaifinta. Ba ta da wani buri illa ta ga ta kyautata wa iyayenta, ta ga iyayenta sun zama nagartattu. Alhamdulillahi, ta taso a cikin yanayin da muka taso. Daman dukkaninmu mu 'yan masana'antar fim gaba ɗayan mu duk ba 'ya'yan masu kuɗi ba ne, duk 'ya'yan talakawa ne, waɗanda kuma dukkaninmu kowanne yake da kishi in ya taso ya ga ya gyara muhallin iyayensa ko mahaifiyarsa ko wansa da yake zaune a kusa da shi ko kakarsa. Duk wani ƙalubale na rayuwa, na yi imani dukkan 'yan fim, kowace ko macenmu ko namijinmu ko samarinmu ko tsofaffinmu ko 'yan matanmu, kowa ba shi da wani buri face ya ga cewa ya taimaka wa 'yan uwanshi. Wasu da yawa suna biya wa ƙannensu da aka bari, aka bar maraicinsu, sukan biya musu kuɗin makaranta. Ire-iren wannan in na zauna lissafi ba zai yiwu ba. So muna addu'ar fatan Allah ya gafarta mata, Allah ya yafe mata kurakuranta, Ubangiji ya sa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya san da zuwanta. Kuma ina yi wa 'yan uwa da 'yan uwanta da iyayenta da abokan arziki da kuma abokan aiki gaba ɗayan mu, ina mana ta'aziyya, ina mana ta'aziyya. Mun yi rashi babba, mun yi rashi babba a wannan masana'anta. Kuma ina fata Allah subhanahu wataala ya karɓi baƙuncinta, Allah ya ji ƙanta, ya mata rahama, ya kyautata makwancinta. Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. 'Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina miƙa ta'aziyya ta ga mu gabaki ɗaya da kuma iyayen Bintu. Ubangiji Allah ya ji ƙanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya kyauta ƙarshen ta. Allah sa in tamu ta zo, Allah sa mu cika da imani. Allah sa aljanna Firdaus ce makoma. Ina yi kowa fatan alkhairi. To ƴan uwa, kun ga dai yadda ake ta tafiya. Ya kamata mu dinga zama muna tunatar da junanmu cewa mu cire gaba da ƙin junanmu da ƙin ƴan uwanmu da hassada da baƙin ciki, saboda rayuwar nan ba komai ba ce. Wata ran kai ne, wata ran ba kai ba ne ba. Kuma mu cire hassada cewa wane ya yi abin faɗa sai mun yaɗa shi a duniya, duniya ta gan shi ba mutumin arziki ba ne. Babu kyau, babu kyau. Kowa ya iya Allahnsa, mu dai burinmu mu gama lafiya. Allah ya gafarta Bintu, Allah ya gafarta mata, Allah sa aljanna Firdaus ce makoma, Allah sa in tamu ta zo, Allah sa mu cika da imani. Duk ƴan uwanmu da abokanan sana'armu da ƴan uwa musulmi wanda suka rasu, Allah ya gafarta musu, Allah ya kyauta namu ƙarshen. Assalamu alaikum.